Ta ce gashi wannan ta kawo gudunmuwarta ce a taimakawa marayu. Ni ban duba kayan ba gaskiya, na ɗauka irin kaya ne na tsummo kara da za a kai gidan kurkuku, taimakon kurkuku dai. To ban duba ba, na ce 'yan Hizba a kawo 'yan Hizba mata. Da haka 'yan Hizba mata suka buɗe, sai aka tarar da atamfa ne guda 20 sabuwa. Atamfa, sababbin atamfofi guda 20. Da haka jiya mun auna yara bayan wanda muke da shi a nan, mun haɗa ita ma da nata don ta samu ladan. Asalin na so in ba da nawa na wajena ne, to amma sai na ga kan na haramta mata ladan, sai na ba da nata ɗin, don saboda marayun suna da yawa. Su wannan mata da Allah kusanta addu'a, Allah ya mata albarka, Allah ya yi wa mijinta albarka, Allah ya yi wa 'ya'yanta albarka. Yanda ta suturtar da 'ya'yan mutane talakawa marayu, ita ma Allah ya mata sutura. So za mu haɗa da nata da kuma namu wanda muka saba muna yi duk shekara insha Allah ta'ala. Za a yi wa yaran nan ɗinki, tuntuni ma an gwada su ma ana ta ɗinki insha Allah. Ranar rufe tafsiri za mu ba su insha Allah ta'ala. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ba ta lada, kuma Allah ya ba mu ikon taimakon musulunci da musulmai musamman a irin wannan wata. Kuma a nan nake jan hankalin mata waɗanda suke zuwa suna ɗebo mana 'ya'yan da suna da iyayensu su yi ƙarya su ce ubansu ya mutu. Muna ɗaukar sunan yara, amma ana zuwa ana ɗauko mana sunan yaran waɗanda ba marayu ba. Sai ta je ta ɗauko 'ya'yan ƙannenta ko 'ya'yan yayyanta, ta zo ta zauna tana zare mana ido a nan ta ce marayu ne, alhali kuma da ubansu. Wasu ma masu wadata ne, ya kamata masu ba da taimako a taimaka, amma sai a kawo mana 'ya'yansu a ce mu musu ɗinki. To za mu yi, amma dai na gaya muku, duk wacce ta mana ƙarya ta kawo mana ɗan da ba maraya ba, to kamar tana masa addu'a ne Allah ya kashe ubansa da wuri. Ku daina yi. Duk wacce ta san ba maraya ba ne ko ba marainiya ba ne, a bari in mun zo ba da taimako na kowa da kowa shikenan sai a bayar. Amma mutane su ba da kuɗinsu don a taimaki maraya, ki je ki ɗauko 'ya'yan da ba marayu ba ki kawo ki yaudare mu, kuma gashi muna ta wa'azi kullum. Wannan ba daidai ba ne, cin amana ne, kuma laifi ne mai girma. Allah ba mu ikon gyarawa. Da haka za mu sa tsauraran matakai da dokoki masu tsauri wajen ɗaukan sunan maraya ɗin. Sai an kafa mana shaida. In muka kama ki kin kawo mana sunan wanda ba maraya ba, za mu tura ki daga nan har Kyambu, ba za ki sake zuwa nan ba. Kyambu ai akwai alheri a Kyambu ko? Allah ya taimaka. Wata baiwar Allah daga ƙasar Saudiya da take bin mu a karatu ta bugo waya yanzu. Yar uwarku ne mace, kamar yadda kuke kallon karatun nan, ita kuma daga ƙasar Saudiya take zaune take bibiya ta wannan abun kallon da yake gabana. Waɗanda suke bin karatun suke kallon karatun na waje sun ninka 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 ninka. Ta ce don Allah malam, tun da na ga ka tara mata kana musu wa'azi, akwai ciwon da yake damun mata yau. Ta ce ba a Najeriya ba har a Saudiya. Ta ce harkar maɗigo, harkar mace ta nemi mace, harkar lesbians, lesbianism. Ta ce abin ya munana yanzu, mata suna shiga wannan abun da yawa. Da ana ta magana zina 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 zina. Ta ce yanzu mata rufe ɗaki suke su ya su suke tukurkusan junansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ka kare mu, ka kare matanmu, ka kare 'ya'yanmu, ka kare mana zuri'armu. Maɗigo, harkar maɗigo, mace ta nemi mace, mace ta nemi mace. Annabi ya yi magana akai a cikin hadisi, ya ce as-sihaqu zinan, as-sihaq al-musahaqa ake ce da shi. Mace ta nemi 'yar uwarta mace zinan ce, ba shi da bambanci da karuwa. So wacce take wannan abun tana yin karuwanci ne. Kin ji kunya baiwa Allah, kin yi asara baiwar Allah, ki ba da mutuncinki, ‘yar uwarki mace ta zo tana miki abin da namiji yake miki. Yanzu yau saboda wannan harka ta maɗigo, mata a tsakaninsu suna hira fa, Sai ki ji mace tana cewa ai wance mijina ce. A'a, kamar yaya wance mijina ce? Ma'ana wance tana mata abin da mijinta yake mata, ko wance saurayi na ce, ko wance kaza ni ɗina ce. Wato ni wallahi al'amarin nan naku na matan nan, ni Allah shine shaida, Allah ya jarrabe ni da karantar da mata. Amma ni wani abun yanzu, wani abun ina magana wallahi kaina yana kaɗawa, ina jin cikin kaina yana wani ciwo ciwo wallahi. Saboda kun san me nake tunani? Yaya za mu yi da 'ya'yanmu mata, muna kabari ko muna raye, tunda za mu kai su makaranta, za su haɗu da mata na kirki da na banza. Yaya za mu yi da iyalanmu? Yau mutum ina zai sa kansa bai da garanti akan matarsa. Wataƙila kana da tabbacin kana ganin ba ta zina, ashe akwai wata zina da take na 'yar uwarta mace da za su rufe ɗaki. Kuma yanzu ya za ka yi ka gane wannan abun ga mace da take wannan harkar maɗigon? Yaya mutum zai gane mace wannan a ce mai maɗigo ce, ya zai gane ta? Kun cuci mutane, kun shiga hakkin mutane. So kowa ta sa ido akan yarta kuma ta san waye ƙawayen yarta. Kuma ina gaya wa duniya, ina gaya matan duniya, duk matar da take harkar maɗigo ɗin nan ba za ta yi albarka ba a rayuwarta, ba za ta yi albarka ba, kuma ta cuci 'ya'yanta, don ƙawayenta za su rinka ganin cewa sun gama da uwarsu. Sannan a wajen mijinta daman ba ta sauraron mijinta. Maza daman suna kawo mana fatawa. Namiji zai zo ya ce shi ya kasa gane me yasa matarsa ba ta da sha'awa gaba ɗaya, matarsa ba ta yin sa, ba ta da lokacinsa. Duk galiban in kin ga mace tana ƙauracewa mijinta, ba ta yin alaƙar auratayya ta sunna da shi na aure a gida, to yi bincike ta, ba mamaki tana da wasu mazan mata 'yan uwanta, to za su biya mata buƙatar ta da sha'awarta, ba sai ta saurari mijinta ba. Ai wata ne ake faɗa tana cewa wata aikin banza ke kika ga dama, yaushe za ki saurari namiji a wannan lokacin? Namiji me za ki saurare shi in ba tsakaninki da shi? Ai sai kuɗin cefa ne. Saboda tana da hanyoyi na tsiya da yawa, ba sai ta je gurin namiji ba. Ta ce yaushe za ka je gurin namiji yana wulaƙanta ka, yana jan ka a ƙasa, ga harka ga kaza kaza da sauransu. Maɗugo, neman mata, haramun alaikum. Akwai yarinya ƙarama da aka same ta bata gama sakandare ba, uwarta ta mutu, ta batta a hannun kishiyarta, kishiyar uwarta ta mai da ita matarta. Ashe kishiyar uwar aikinta neman mata. Yarinya ta bugo waya ta ce a mata arziki a taimake ta, ga uwarta ta mai da ita kamar matarta. Kuma uwarta ta ce mata kar ki ɓata lokaci ki zo ki aure, ni ma ina zama ne a wajen babanki dan larura, ga hanyar samun kuɗi. Yarinya ƙarama budurwa da bata kai kaza ba tana samun 100,000 kaza, saboda ana haɗa ta da manyan mata, matan manyan alhazai, matan manyan mutane wanda suke wannan. Sai yanda namiji yake sha'awar yarinya budurwa ƙarama, haka mace babbar mace mai shekaru tsofai tsofai da ita za ta sa a rinka tara mata 'yan ƙananan mata, 'yan matasa, 'yan 16, 15, sha kaza, a kai mata tana lalata da su. Yaya za a yi Allah ya saukan mana da ruwan sama ya albarka? Yaya za a yi ba za mu haifi 'ya'yan banza ba? Me ya faru? Kishiyar uwarta ta lalata ta, ta koya mata wannan harkar, ita kuma uwarta tana kabari. Wannan harka ta maɗigo, wannan harka ta neman mata ta yawaita a wannan zamani. Munin abin ya isa. Duk matar da take maɗigo ba ruwanta da mijinta. Shi yasa na faɗa ina maimaitawa, duk mutumin da ya ga matarsa ba ta sauraron sa, ya bincike ta. Ba cewa ne yar maɗigo ba ce ita, amma wallahi bincike ta. Dan me yasa lafiyar ta kalau tana zaune ba ta harka da mijinta? Ba mamaki tana da wasu mazajen mata ƴan uwanta.
Yanzu jiya jiyan nan na gama karatu akan matan aure da suke neman maza a waje maza. To yanzu ga masifa nan ta zo, an rubuto takarda, yanzu matan ne suke neman 'yan uwansu mata. Allah ya ba mu ikon tuba. Allah ya sa masu wannan ɗabi'a su daina. Kuma da zarar kin ga mace tana matse miki, tana miki wasanni irin wannan, to ki nesa da ita. Dan yawanci an ce mata masu wannan harkar neman matan, abin da suke yi shine, na farko dai akwai masu yi wa kansu da kansu, akwai kuma masu sa wasu su yi musu. Duka shi ma digon ne duka. To sai ga suna yawan wasa, kamar yadda namiji yake wasa da mace tayar mata da sha'awa, to ita ma macen sai ta rinka yi wa ƙawarta haka. To ki nesa da ita. Yawan runguman juna haka kawai da an yi wasa a rungume ki, a'a, a daina ƙwarai kuwa, saboda fitina. Ko a taɓa miki inda bai kamata a taɓa miki ba, sai ki gama ƴar uwarki mace tana kai hannunta wani wuri da bai kamata ta taɓa miki a jikinki ba. Da kin ga mace tana miki irin wannan ɗabi'ar, to ki hankali da ita, ba mamaki ƴar wannan ƙungiyar ce. Tana auna ki ne ta ga hankalinki da tunaninki. Da ta yi miki ta ga kina yi, kina amsawa, kina responding, to sun samu member. Kuma harkar neman matan nan harka ce da me, billahi azimu, har turawa suke kashe kuɗi suna taimaka musu akan yada wannan tsiyar. Wani ɗalibi na ya gaya mun, yana cewa sun zo wani kwas wata rana, gayya aka yi, duk matan da suke neman mata kiransu aka yi, aka kira su daga waje, aka turo musu wanda za su musu kwas, wai yaya mace za ta rinka amfanuwa da 'yar uwarta mace ta hanyar sha'awa ba tare da ta saurari namiji ba. Wai yanzu maza suna wulaƙanta mata, kawai yanzu mace ta gane ya za ta iya amfani da 'yar uwarta mace. As-sihaqu zinan, mace ta nemi 'yar uwarta mace, wannan zina ne. So muna fatan Allah ya ba wa mata masu wannan ɗabi'a ikon tuba, Allah ya yafe musu. Wannan bai Allah ta ce, assalamu alaikum malam, da fatan ka tashi lafiya. Ta ce ka jawa iyayenmu mata kunne akan zuwa maula bara gidajen 'yan siyasa, musamman da daddare. To ga wata musibar kuma. Yanzu Malam Usman, a garin nan aka rubuto takardar nan? Inna lillahi wa inna ilaihi. Anya ba zan tattara kayana in koma Kano ba kuwa? Ni fa gaskiya abin yayi min yawa kuma. Murya ta ta toshe wallahi. Kullum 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 sai an yanko mana wata tsiya. Kullum sai an kawo wani shegen zunubi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Anya ko dai mu kashe kyamarar nan, wannan tonan asirin yayi yawa fa gaskiya. Yanzu mace ta fita daga gidansu ko gidanta na aure ta je gidan ɗan siyasa tana bara, tana maula, tana roƙo, tana bambaɗanci, kuma da daddare. Kin ga daga nan kam sai a wuce a je a yi wani abu kenan. To ku tena da Allah, bai da kyau. Roƙo haramun ne. Manzo Allah ya yi magana akan roƙo cewa mutum bai zai gushe ba yana yin roƙo sai ya tashi ranar tashin alƙiyama, walaysa fi wajhi musatu lahmin, a fuskarsa ko nama babu, ƙashi kawai zai tashi, duk mutuncin fuskarsa ya zubar da shi. Ku daina zuwa kuna yin roƙo a gidan 'yan siyasa, ba ma gidan 'yan siyasa ba, ko gidan waye ma bai halatta a je a yi roƙo ba. Bara, bara, bara haramun ne, kuma Allah sai ya yi azaba a kai. Allah ya ba ku ikon gyarawa. Duk wanda ya gane matarsa tana fita tana wannan abu, to ya ɗauki mataki mai tsanani a kanta. Duk da na san cewa watakila talauci da rashin kulawa da ita matar ya sa har ta fita take zuwa take roƙon, amma kar mutum ya bari ya haifar wa kansa ko matarsa ta haifar masa ƙasƙanci a cikin gidan shi. Don Allah ku daina. Kuma su 'yan siyasan nan maza, don Allah ku daina barin matan aure suna fitowa daga gidajen suna zuwa roƙonku, kuna ba su abin da bai kai ya kawo ba. Ku rinka aika musu gidajensu in za ku ba su taimako. Haka ake yi idan an zo karɓan zakka ma, idan akwai wani attajiri a unguwa yana raba zakka, shi kam tana yin sallah asubahi za ta bar mai gidanta ma ko ɗumame bata masa ba, za ta tafi layin karɓan zakka saboda talauci.
Ya yi mana yawa kamar zai yi magana. A bilayi masu gadi suna zabga mata tsumagiya, za ta karɓi zakkan naira 250, ta sha bulala 350. Allah ya sauke. Ku daina, ba kyau. Wannan mai tambaya take cewa, Allah gafarta malam, ina tambaya kamar haka. Misali, mutum ya ɗau azumi, sai dab da magariba sai azumin ya karye, misalin ƙarfe 6:20. To yaya azumin yake, ko kuma sai ya biya? Kamar na jin ko al'ada ne ta zo mata, amma 6:20 ba a sha ruwa ba. 6:20 nawa ake shan ruwa? 6:27, 6:28. Kai, wannan baiwa Allah, ina miki murna. Eh, Allah ya ba da ladan ishirwa. Amma dai azumi kam dilli doggi. Eh, azumi ya gudu. Duk wacce al'ada ya zo mata 6:20 a dai wannan shekarar ne ana ta ruwa a nan dai jihar Gombe, ana shan ruwa da 27 da 6 da 5, ko minti 5 ne ya saura azumi ya tafi. Allah dai ya baki haƙuri, kuma Allah ya haɗa mu a can. Allah ya ba da ladan juriya. So azuminki babu. Wannan ta ce, assalamu alaikum, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Ka amin ya Allah. Baiwa Allah, na gode. Allah ya ji kan iyaye. Na gode, amin. Malam, mutum ne ya yi sallah kuma zaninsa akwai fitsarin yara. Sanda ya idar ya koma harkokinsa, sai ya tuna akwai fitsari a jikin zaninsa. To malam, ya sallarsa? Sallarsa ta yi. Duk wacce ta yi sallah da fitsarin yara a zaninta ba ta sani ba, sai daga baya bayyana, sallarta ta yi. Idan akwai sauran lokaci to ta rama sallar, idan babu shi kenan. Mustahabi ne rama sallar madama. Idan wato najasa a jikin sutura take aka yi sallah, to hukuncinta da sauƙi akan najasa a jikin mutum take sallah. Yanzu da wannan matar, Allah kiyaye, ita ce ta yi bawalin ba ta yi tsarki ba, da fitsari a jikinta, ba ta wanke fitsarin ba, sai ta yi sallah a haka, sai ta tuno aiko ta je ta yi fitsari a wuri kaza ba ta wanke jikinta ba, to dole sai ta rama wannan sallar, babu. Amma in na wani ne a sutura ba a jiki ba, to wannan mustahabbi ne rama wannan sallah ɗin da aka yi. Su sallaki ta yi. Kamar mace ce da ta yi sallah da yaro da famfas, ya tsuga mata kashi a cikin famfas kuma yana gadon bayanta. Sallar ta yi, amma an gane a cire kafin a yi sallah. Amma sai bayan sallah sai aka gane cewa an yi sallah da shi da famfas da fitsari ko da kashi, ba komai. Ko kuma kina sallah sai ya miki fitsari. Idan kika yi sallah yaro ya miki fitsari, sallar ki ta yi. Inda lokaci kirama, in babu kirama ba ma mustahabi ne. Allah ya ba ku lada. Duka wannan yana daga cikin dalilan da aka ce dole mutum ya bi uwarsa, saboda dukan mu nan duk mun yi wa iyayenmu fitsari a gadon baya. Allah ji kan iyayenmu, Allah ka yafe musu, Allah ka ba mu ikon yi musu abin da za su samu ladan mu. Wannan ta ce, malam, ina maka fatan alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Amin ya yar uwa. Ta ce ga tambaya ta kamar haka. Ta ce an yi wata fatawa an ce idan saurayi ko ya nemi mace da aure ko ok in saurayi ya yi alaƙa da mace ko ya sadu da mace kafin ya yi aure, kafin a yi auren. Malam Usman, karanta wannan tambayar, ban gane ta ba gaskiya, sai kai mun samari ɗinta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan take cewa tana tambaya kan Menene aswaki da falalansa? Aswaki sunnar annabi ne. Aswaki musamman ya samu itace ko busasshe ko ɗanye, idan da azumi ne an fi son busasshe, ya rinka goge bakinsa da shi. Manzo Allah ce aswaku matharatun lil fami mardatun lirabbi. Yin aswaki yana tsarkake baki kuma ana samun yardar Allah da shi. So yana da kyau in mace ta samu dama ko namiji ya samu dama ya rinka yin aswaki yana goge bakinsa, sunna ne. Yace laula ana shuqa ala ummati la amartum bisiwaki inda kulli salah. Da ba dan kan na tsananta al'ummata ba, da na umarce su da su rinka yin aswaki duk lokacin da za su yi sallah. Mutum ya zama in an tada iqama kafin ya sallah ya goge bakinsa, ko kuma in ya zo yin alwala ya goge bakinsa. Wannan aswaki sunna ne kuma ana so a yi. Ku koya wa 'ya'yanku, ku koya wa kanku. Ki zama kina da itacen ki na aswaki a gidanki, a ɗakinki. Malam, ina da tambaya kamar haka. Ta ce mata huɗu ne a wajen mijinsu, biyu na gefe, biyu na gefe. Malam, in ya tashi baya cin abincinmu, baya wanka a gidanmu. Wannan biyun kenan suka aiko, biyun na gefen kenan. Baya cin abincinmu, baya wanka a nan, sai a gidan amarensa. To yanzu wannan sai in dare ya yi sai ya dawo ya kwanta. Malam, a yi wa matan nan faɗa da mijin nan su daina. To ina jin fa an haɗu ne yau a nan kan duk yadda aka yi. Bari za mu kai ta wurin tambayan dare don watakila ko mai gidan yana can mu zuba masa nasa a can. Bari in gama wannan. Yanzu wannan uwar gida ne da turaki suka haɗa kai. Kun san akwai uwar gida ko? Ta biyunta ita ce turaki, ta uku kuma ban san sunanta ba, sai ta huɗu ita kuma amarya. To yanzu nan Allah ya haɗa kan uwar gida ne da turakinta. Sun kawo kukan mijinsu cewa baya wanka a gidansu, baya kaza baya kaza a gidan, sai dai ya tafi gidan amarensa. Kenan ta uku da ta huɗu su ne amare, a can ake shaƙatawa ake holewa. Gaskiya mijinku bai kyauta ba. To ban sani ba ko kuma baki da sabulu ne a ɗakin ki, ko kuma baki kai masa ruwan wanka, ko kuma ban ɗakin ki bai da kyau. Wataƙila waccan tana shirya masa ruwan wankansa mai kyau, tana zuba masa turare ma a cikin ruwan wankan, ta kai masa sabulunsa da sosansa, ta tafasa masa ruwa. Ke kuma ba mamaki a cikin sanyi ma sai ki je ki ɗebi ruwan randa ki zuba masa, ki ce gashi nan je ka. Dole watakila akwai wani dalili da yasa yake gudu baya yin wanka a gidanku, ko kuma kuna da ƙazanta. To watakila mu ɗauka ba ku da laifi ɗin, ko da ma kuna da laifin bai halatta ba abin da ya yi. Ya shiga hakkinku kuma ya cutar da ku wannan mijin. Kuma ku haɗa kai sosai ku nemi hakkinku. Wata ran in ya tafi wanka can gidan, ki ɗauki bokitin ki da soson ki da sabulun ki ki bi shi. Eh, ki daina bokitin ki da sabulun ki da soson ki, ce gashi nan na zo na kawo, ya gane kuransa. In kuma akwai matsala to karki, wasa nake miki. Nan wata in daga bokitin nan sai dai ki wuce gidanku da bokitin nan. Sallamo ki zai yi. Da yawa maza suna zalunci akan harkokin matansu da yawa, akan abinci, akan abin sha, akan sutura, akan kwanciya, akan menene, akan waye da sauransu. Jiya wata mata ta bugo mu waya bayan mun yi tafsiri da daddare wajen ƙarfe 11 dare tana kuka. Ta ce mai gidanta ne ya kai matarsa aikin umra, umra ya kai ta sau 8. Ita kuma yanzu wannan shekarar ta zo kawai sai ta ji mai gidan yana cewa amaryar, ai yana cewa ɗaya matar, kawo fasfot ɗinki za mu tafi umra 10 ƙarshe. Ta ce eh, ina za ku? Ya ce umra. Ta ce baiwa ce ni? Abin da ya faru shine da matarsa ce suna tare, wani abu ya raba su, ya sallame ta, ya auro wata, ya ƙare mata hidima, ta je umra duk shekara har ya kai sau 8.
To ita kuma yanzu ta dawo tana murnar da ita za a tafi, sai ya daɗa cewa wacce ɗin ta kawo fasfo za a je a kai biza. Shine hankalinta ya tashi a wannan dare, tana ta kuka, ta bugo mun waya, ya za a yi? Ita wallahi bata yadda ba. Na ce ki bi a hankali dai, mazan zamanin nan akan wannan umar wallahi zai iya sallaman ki. In kin yi kin yi yaƙi yadda, kawai ki bashi da Allah. Ta ce wai ta gaya masa, ya ce eh, a bashi da Allah ɗin, ya yadda a bashi da Allah, shi dai zai tafi da matarsa umra. Na ce ki basu, ba jirgi ne za su hau ba, Allah ya kiyaye. Jirgi kan hawansa da saukansa ai sai Allah, ko ba ka bane ba? Na ce karki yadda ki kashe aurenki akan bai akai ki umra ba, ki haƙuri ki rabu da shi. Ta ce malam, ni dai zan gwada sa'a, zan je in bubbuga. Na ce to aje, Allah ba da sa'a, Allah ba da nasara. Su zalunci ne miji ya ware wani gida yana zuwa yana biyan bukatarsa, ya bacci, ya hira a can. Kuma ke kanki matar, ke ma kina zalunci tunda kike ba wa mijinki haɗin kai ya baro gidan kishiyarki kuma ya zo gidanki ya kwanta, ya bacci, ya wanka, ya yi kaza. Ba daidai bane. Sai ki gaya mai ka je ɗakin matarka kai ranar girki na sai ka zo kai. Yanzu wata matar wallahi mijin da daddare ke yankowa ya taho ɗakin ta kwana, kuma da ke munafuka ce sai ta buɗe, a sanda zuwa, ka iso ne, to yayi kyau, bismillah, a je a masa duk abin da za a masa. Kuma an bar kishiyarta tana can tana kuka, ta kwana kuka, ke kuma kin karɓe miji kin kwana da shi. Wannan ba daidai bane wallahi. Me yace wannan? Me tace?
Wai saurayi ne yake neman mace.
Saurayi ne yake neman mace.
Shin daidai ne? Wani fatawan ya ce sai ya kalle ta ba tare da lulluɓi.
A wata fatawa wai an ce sai ya kalle ta wai ba tare da lullubi ba.
Shin hakan daidai ne ko?
Shin hakan daidai ne ko ba daidai ba ne? Kenan wannan tana tambaya ne halaccin mai neman mace da aure ya ganta kafin ya aure ta. Na'am, ya halatta. Idan ya tabbata mutum yana neman mace zai ganta da aure, ba ɗan latsi ba fa, kun san akwai 'yan latsi, ya zo ya latsa ya tafi, ya zo ya more hira da ke kawai, an gama soyayya, kin gama dafa masa shinkafa da wake da miya ya cinye, kin taimai kunun zaki da tsumi duk ya shanye, ya ƙara gaba, sai dai ki ji ya tsallaka. Ba irin waɗannan ba. Wanda aka tabbatar zai nemi mace da aure saboda Allah, to ba laifi bane dan ya ga mace ba tare da ta sa hijabi ba, gani ɗaya biyu haka ya ganta, shari'a ya ba da dama ya ganta. Haka malamai suka ba da fatawa. Wasu ma sun ba da fatawar da ta mafi wannan ma wato tsauri. So in ya ganta a wannan yanayi, ya ga abin da zai sha'awa a jikinta, shikenan. Annabi ne ya ce in za ka auri mace fanzur ilaiha, ka kalle ta. To in ta lulluɓe jikinta ko ina kirb da hijabi da niƙabi, to me za ka gani? Ba za ka gani ba. To in dai aure ne na shari'a, iyayenta sai ta bata, su bata dama ta yi kwalliya, ta saka kaya na mutunci, banda bayyana tsiraici. Sai ta zo haka ya ganta, ko a gaban iyayenta ko a keɓance a cikin gida ko wani abu ya ganta, ita ma ta gan shi. Wannan ba laifi ba ne, amma kada ya zama kullum diman da'iman kuma. Yawwa, kada ya zama kullum diman da'iman. Wannan ba laifi ba ne. Allah ya ganar da mu. Wannan ta ce tana neman taimako a taya ta da addu'a, jarabawa ce ta same su ita da mijinta. Ubangiji Allah ya yi muku, Allah ya kubutar da ku. Jarabawar ku bi ta hada kenan. To Allah ya kubutar da mu. Jarabawa ita mutum ɗaya ta fita biyu. Wannan ce malam da fatan an sha ruwa lafiya. Yanzu kuma ki ce an sha ruwa? Muna safiyan nan? Ki ce dai ana fama da ishi ruwa, Allah ba da lada. Ta ce a taya mu addu'a, yara na 'yan kasuwa ne, Allah ya tsare su, da yarana wanda suke wajen aiki Allah ya tsare su, da yarana wanda suke cikin wani hali Allah ya fitar da su. Kai wannan mata akwai wayo, duk ta lissafo ya'yan nata gaba ɗaya, duk Allah ya tsare su. Mu kuma namu fa, ha ba malama, ai sai ki dan mana kara, ki ce kuma da sauran 'ya'yan musulmi duka. Muna fatan Allah ya tsare miki 'ya'yanki, Allah ya taimake su, Allah ya ba su addini, Allah kuma ya ba su ikon taimakonki, Allah kuma ya kubutar da mu dukkan mu a rayuwar mu, Allah ya sa mu cika da imani. Insha Allah akwai za a kira marayu waɗanda ba sa nan jiya ba same su ba. To da tsofaffi da suka ba da sunansu, da su za a kira sunansu insha Allah ta'ala.
So wanda ba su da alaƙa da abun sai su yi tafiyar su kawai in an yi addu'a. Tsofaffin nan duk shekara ana rikicin shekaru a makarantar nan. Wata shekara an zo ana neman wacce ta tafi kowa shekaru, wata ta zo ta yanka shekarunta ta ce 80 da kaza ne. Wata kuma ta zo ta ƙara ta ce wallahi na girme ki, ita ma ta ce wallahi na fi ki. Tsofaffi suka yi ta rikici. Ina jin dai wadda aka ce ta fi kowa shekarun mata rasu. Ka tuno matan da suka rasu nan? Ka tuno su? Kana da sunansu? Mu yi musu addu'a sai mu sa su a cikin addu'a ko? So a nan za mu dakata insha Allah saboda yanayi na lokaci. Abinda muka faɗa na daidai a cikin wannan amsa tambayoyi, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe, muna fatan Allah Ubangiji ya mana afuwa, ya mana rangwame. Ubangiji ya sa mu cika da imani. Akwai iyayenmu tsofaffi wanda ba da su muka yi wannan karatun a wurin nan gaba ɗaya. Malama ko Hajiya Aishatu Muhammad Inna Iya,